Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK ku garzaya dukkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alheri. A yau za mu yi bayani ne akan aurarraki wanda idan Allah ya sa akwai wanda suka yi irin wannan aure, to sai su nemi mafita wajen ƙarin aure. Saboda da yawa za su iya zuwa wajen malamai ko wasu wurare dai wanda za a ta ce musu jifa ne aka musu, ko kuma wani ne ya sa musu hannu, ko kuma dai wani abubuwa daban wanda za su yi ta wahala suna ta kashe kuɗi. To ƙarshe ba a nan ne warakan take ba. Kamar misalin a sunayen da za mu kawo, idan Allah ya sa akwai masu irin wannan aure ko masu irin wannan suna, sukan iya kasancewa da yawa. Amma wanda za mu kawo a yau su ne akwai Ƙasimu da Rabi'atu. Duk wanda ya zamana an yi auren Ƙasimu da Rabi'atu, idan an ga suna cikin wannan yanayi, don Allah ya yarda a mafitan da shi mijin zai yi ko ita mafitan da matan za ta yi, to su yi shawara a ƙaro aure. Shi ma wajen ƙaro auren, to sai a bincika a ga wacce ta dace. A yanda rayuwar za ta kasance, shi mai neman auren kafin a yi auren, idan ya kai sa'a zai ga auren ana ta samun cigaba, ana ta samun kuɗi. To bayan an yi auren kuma zai dinga ganin tashin hankali da masifu kala-kala, a rashin cika alƙawari, a rashin kuɗi, talauci tsantsa. Shi ne za ka ji ana cewa daga yin auren komai ya lalace, talauci ya biyo baya. To irin wannan matsalan ce take faruwa, ba wani abu ba. To lallai duk wanda ya zamana suna da irin wannan suna, to irin auren kenan. Sannan ba wai sai lallai irin wannan sunan na Ƙasimu da Rabi'atu ba, zai iya kasanta a wasu ma daban sun shiga wannan kalan rayuwa. Masifu kala-kala yana cikinsa, yawan rikici, tashin hankali, wata ma ka ga Allah ya jarabce ta da yawan yawo, ta fita can ta fita can, ga tsabagen talauci. Sannan na biyunsu akwai Auwal da Khadija. Shi ma idan akwai Auwal ɗin da ya auri Khadija, to ko da ya ga ya shiga cikin wani yanayi na masifun rayuwa ko rashin cigaban rayuwa, talauci, masifu kala-kala, to ko da an ce mai jifansa aka yi ko wasu abubuwa, a'a ba jifan ba ne. Shi ma ƙarshe zai iya ta zuwa yana ta kashe kuɗaɗensa a wurare daban-daban da niyyar cewa jifa aka mai ko wasu abubuwa, ya ta wasu mafarkai mugaye. To shi ma ba jifan ba ne, gaskiya daga aure ne. To sai su yi shawara da matan nasa, ko ita matan ta kai shawara ko kuma ya kawo shawara ya ƙara aure. Shi ma in an za a ƙara, in Allah ya sa akwai irin wannan matsalar, sai ku tuntuɓe mu, mu ba ku shawarar da ta dace. A haka mai suna Musa, shi ma mai suna Musa wanda ya auri Zainab, to shi ma zai dinga ganin hau kala-kala a cikin rayuwarsa. To idan kuna sauraron masu irin wannan suna, to shi ma irin auren ne za ka ga cewa idan cinikayya ta taso ana cewa an kira shi an ce za ka ba mu, idan ɗan kasuwa ne za a ce ana buƙatar kaya kaza. Can bayan ya gama yana jiran masu sayan kaya su zo, sai ya ji an yi waya an ce ai an fasa, an ma samu wani, ko kuma an ta kiran wayarsa ta ƙi shiga. Masifu kala-kala, wani ma kuɗin mutane su hau kansa, kuɗin mutanen su hau kansa, kuɗin ya rushe, jari ya rushe, wani ma ƙarshe gidan yari ake tafiya. Sannan kuma auren mai suna Nasiru da Zainab, to shi kuma wannan idan a farkon auren ba a yi fati ba, to ana ɗan samun sauƙi. To amma za ka ga hau na ciki kala-kala kala-kala da fitintunu kuma da husuma, ko tsakaninsu a dinga samun husuma da tashin hankali, ko kuma tsakanin dangi a dinga samun rashin fahimtuwa. Shi dai husuma ne a cikinsa tsantsa. Sannan kuma mai suna Kabirun da ya auri Aisha, shi ma wannan aure akwai hau a ciki da talauci da rashin cigaban rayuwa. Komai nasa sai ka ga ya dawo ya ƙare, ƙarshe shi ma kaddarorinsa zai dinga sayarwa ya dinga biyan bashi.
Sai kuma ka dinga ganin ma ana nuna mai wasu masoyansa a mafarki, ana nuna mai suna mai wani mugun abu, sai ya ɗauki masoyansa ma su koma maƙiyansa. Ga yawan ciwon kai, lalurori da dama, abubuwan da ba a cewa komai. To lallai duk irin wannan matsalolin, a shi kamar Kasimu da Rabi'atu a musharaka muna kiransa namba 9. Awwal da Khadija a musharaka muna kiran auren namba 9 shi ma. Musa da Zainab da muka yi bayani a musharaka muna kiransa namba 3. Haka Nasiru da Zainab muna kiransa a musharaka namba 3. Haka Kabiru da Aisha shi ma namba 3 ne. To irin wannan in Allah ya sa an faɗa cikin irin wannan, babu wata hanya da za ka bi na magani wanda za ka samu waraka duk kuɗinka in dai ba ka ƙara aure ba. Wannan shi ne mafitanku. To wannan mun ba da misalai ne na wasu daga cikin sunannaki. Yawwa, abin da ya sa muka kawo suna da kuma namba, akwai malamai da dama da yanzu idan an je musu da irin kes ɗin nan sai su ce to a saki mata. Da dama ana samun matsaloli da dama, labarai na zuwa mana. Don Allah ya sa mutane sun zo mana irin wannan, to mu sai mu saita su a kan hanya, mu ce ba sakin za a yi ba. To da dama ana samun saki yanzu saboda masu yaɗa wannan ilimai yanzu sun yawa, wasu su faɗi abin da ya dace, wasu su faɗi abin da bai dace ba. To shi yasa mu maza mu fito da wannan hikimomi muke fidda suna ɗin, amma da ɓoye suna muke, sai dai mu ce auren kaza da kaza. To amma gaskiya yanzu muna ba da sunaye, saboda idan ka tabbatar an saita ka akan cewa ka je ka rabu da iyalinka, to ba haka ake yi ba. Eh, ƙara aure za ka yi. Eh, in kuma za ka ƙara ka tuntuɓe mu, sai mu faɗa maka wacce ta dace. Ko da ba irin wannan sunan ba, in dai ka riske irin wannan matsalar da muke zayyanowa, tunda matsalolin a taƙaice ne. Sannan kuma masu buƙatar mu fidda musu da sana'o'i na harkokin ci gaban rayuwa don samun buɗi da ɗaukaka, su ma za su iya tuntuɓar mu, saboda akwai kowane ɗan adam yana da kalan sana'ansa. Haka nan masu buƙatar a bincika musu matan da ya kamata su aura don samun buɗi da ɗaukaka, su ma in Allah ya yarda za su iya tuntuɓar mu. Saboda akwai matan basarake, idan kai sarki ne ka auri irin ta, mun gaya maka za ka ɗaukaka. Akwai na 'yan kasuwa, ita ma idan mun gaya maka irin ta za ka samu ɗaukaka. Akwai kuma matan masu 'yan kasuwa masu sana'a, duk dai sabgan da kake, akwai kalan matan da take da daidai da wannan sana'an taka. Sannan kuma masu buƙatar a fassara musu tafin hannu za su iya kiran mu ta WhatsApp, su turo mana hannunsu ko kuma su gaya mana zanen. Insha Allahu za mu gaya musu matsalar su kuma ba su mafita. Ko masu buƙatar fassarar mafarki to za su iya tuntuɓar mu, abubuwan dai da yawa. Sannan masu buƙatar zobe na ɗaukaka su ma za su iya tuntuɓar mu insha Allah. Akwai mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai kuma mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, akwai kuma mai kadimi wato ruhani, shi ma aikinsa na da yawa, sai in kun kira mu. Sannan masu buƙatar sabulu na jalabi, shi ma sabulun ana samun ɗaukaka da shi da buɗi. In dai kana aiki da shi, ta yanda za ka gane ma ya fara aiki, za ka ga fatanka tana sauyawa tana kyau. To lallai duk wani abu da yake na jikinka na sharri Allah zai baka. Sannan kuma masu buƙatar na turarensa shi ma gashi, da sabulun da turaren suna duk masu matsalar zaman miji, ana samun matsaloli za su yi aiki da shi, kuma masu neman mijin aure da dai sauran matsalolinku na rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masanin tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.